أعوذ بالله السميع العليم ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمانا 42، 49 bayan mun huta na hutu mauli azumin Ramadana a zamana uku kenan a yanzu insha Allah. Muna magana ne akan abin da ya shafi malamai da ilimi da jahilci da abin da aka dogara da shi da abin da kuma ake wasa da shi. Wafi azhabul Ibriz, a cikin Zahabul Ibriz shine na Ibn Mubarak na shehinsa Addabagi, inda ƙauli ta'ala yadda Ubangiji yake faɗa, ya yi nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, ku ci duk abin da ke bayan ƙasa halalan, halal ne gare ku, tayyiban kuma mai daɗi a gare ku. A cikin Suratul Baqara kenan. Sai ya ce wa mal itimadu ala imamin wahidin, abin da ake itimadi dogaro akan limami ɗaya mutlaqan fi jamil masaili, kace duk wata mas'ala in ba Maliku ba, duk wata mas'ala in ba Shafi'i ba, duk wata mas'ala in ba Dawud Zahiri ba, duk wata mas'ala in ba Hanafi ba, duk wata mas'ala in ba Jafariya ba, duk wata mas'ala misali kamar haka, kama jarat bi al'adatu yau, kamar inda yau ake tafiya akan haka, fil imtina'i min al-khuruj al mazahib ala mazhabin Malikin, wajen a ce mutum ba za ka fita ka ɗauki waɗansu masail. Misali kamar na daɗe na faɗa a shafi'anci, idan ka a shafi'anci idan ka shafa mace haka alwalanka ya wure, ko ka sani ko baka sani ba, ma'ana ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, alwalanka ya ware. To kaga misali a wajen aikin haji, idan baka ɗauki aran irin wannan masail ka shiga da shi baya za ka yi, tunda wajen ɗawafi babu ba wani wanda za a ƙyale shi irin wannan matsalan. To kaga ashe dole za ka fita daga wani abu ka koma wani abu, zai zamo sai in ka yi nufin jin daɗi ka ji daɗi. Misali ba dole ba ne, amma dai yana da ana samun sauƙin wasu abu saboda ikhtilafu ummati rahmatun. Akwai abubuwan da za ka gansu da yawa a cikin hadisin manzo Allah, amma za ka ga yawanci an haɗu ma ba a amfani da shi saboda lokacin amfanin bai yi ba, ko kuma amfaninsa yana wani gari, hukuncin amfanin yana wani gari ne.
In ka fita daga garin kuma addinin ne ya kewaye ko'ina, amma akwai hukuncin da an saukar amma ba kowa ne ke amfani da shi ba. Akwai irin wannan. Amma in ka ga za a kai wani garin sai a aje, sai ka ga ɗabi'an mutanen garin ya yi daidai da hadisin na manzo Allah. Kuma kana taɓa shi to za a shiga garare. Allah ya kiyaye. Fimtina min khuruj ala mazhab Malik inda muqallidi, a wajen muqallidi ya ce a bai kamata ba. Falaysa bi mukhlisin lil wara'i, wannan ba mukhlisi ba ne na tsantseni. Fala budda min su'alin, babu makawa a kowace tambaya, fi kulli qadiyatin turadu, cikin duk wata qadiya da ake bijirantarwa. In kana fil waqti ahli su'ali, in dai a lokacin akwai wanda suka cancanta a yi musu tambaya. Fa in adima, in aka rasa, faruba ma yuqbal uzurahu, zai yi in dai aka yi mutum bai samu mafita ba, to zai iya yiwa a ne ba malamin da za ka mar wannan tambayan, to za a iya karɓan uzurin mutum. Fi baƙa'i alamu ta ƙidahu, cikin wanzuwa akan itiƙadinsa, fi muqallidihi, cikin wanda ya taƙalidi da shi insha Allah. Wannan idan ka rasa mafita ne, ba yadda za ka yi, ko ta ko ina ba yadda za ka yi, babu abin da ake kaga sallah ba ta faɗuwa akan mutum matukan mutum yana cikin hayyacinsa. Inda za a kira ka a ce ya jiki, ka ce da sauƙi, ka gane wanda kuke maganan da shi, ba kana faɗa ba ne ba ka san me kake ciki ba, ba shi ne ba sallah. Amma in har za ka ce wane ne ya zo ka gane shi, sallah tana kanka. In dai har za ka yi tamyizi ka gane, to tana kanka. Amma in hankali ya tafi, ba ka san komi ba, kai tsakanin annaimu wale kazati ne, ko kuma an ce sumamme da mucece, ko gashi nan dai, to wannan shine sallah ta fita a kanka. Amma kowane guri ɗabaƙan ɗabaƙan za ka yi ta a tsaye, za ka yi ta a zaune, za ka yi ta ka dogara, za ka yi ta a kashin gide, za ka yi ta a jambil aimani, za ka yi sallah a jambil aisari, za ka yi sallah ko ta ko'ina, za ka yi sallah ko ta gabas, ko ta yamma ka fuskanta, ko ta kudu, ko ta arewa, duk ya halatta ka yi sallah in babin sallah ya zo maka. Ba wai sai fa aina ma tawallu fa samma wajhullahi, in rikicin ya kai haka, za ka yi sallah da ima'i, za ka yi sallah kana nunawa, za ka yi sallah kawai haka shiru, kana kallon sama ne, za ka yi sallah kana kallon sama, kana nunawa, kana karatun fatiha, kana sujudi, kana komai, duk za ka yi ma dama kana cikin hankali. To akwai wasu abubuwan da da yawa an sassauƙa maka, amma a sallah ba babu wannan. Ma dama kana cikin hankali. Inna hazal kalam min hazal Imam, wannan magana daga irin wannan maganan daga wannan limamin, huwa fassul maqami, shine tsantsan maqami. Fa innahu ajibun, yana da abun alajabi. Fashaddada alaihi, ka ƙarfafa a kansa. Fa innahu nafisun fi babihi, yana da tsarki cikin babinsa. Lana allazi tajammadu ala qawli imamin wahidin, wanda yake daskarewa akan sai in kaji Maliku ne kawai ya faɗa ka yarda, shine tajammadu. Wala yamalu bi qawli ghairi min al-a'imma, baya magana wai bai yarda da maganan wani ba sai dai Maliku misali, ko Shafi, ko Ahmad ibn Hanbali, ko Abu Hanifa, kowaye. Wannan bulala ne akan kowa wajen daidaituwan, ana dawo da hankalin mutane ne su daidaito akan abin da yake ya cancanta. Wanda baya kuskure shine manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A kansa ne yake magana. Saboda haka duk abin da ake buƙata, kana da nassi Qur'ani da hadisi, ko kuma a'a ijtihadin ka ne. Ijtihadi akwai wanda yake kuskure, akwai wanda yake dacewa. Ba wanda zalla ijtihadin sa dacewa ne, babu kuma wanda ijtihadin sa kuskure ne gabaki ɗaya, baya yiwuwa. Eh, to amma manzo Allah shi ba haka ba ne, shine shi kadai. To kaga ashe kenan yawonka ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan, zai dawo da kai waje sawabi. Eh, misali a ilimance za ku ga abubuwa da yawa ana kawowa a ɓangaren ba tablisi nake son kawo hukuncin ba. Allah ya riƙe kayansa. Amma za ka ga irin hukuncin wannan ya kira ta da jarra, wannan ya kira ta da fata. Eh, kowanne na
Bambancin ƙira'a.
Da ma da wannan kira duk a ciki shi wani hukunci ne guda, amma Allah ya riƙe kayansa. A kan abu kuma ɗaya ne, Maliku ga abin da ya fahimta, Shafi'i ga abin da ya fahimta.
Nahnu ma'ashirul anbiya.
Lanuras ba shi ba ne. Maliku ga abin da ya fahimta, shi taharimi abadan ne akan aure ne ma. Shi kuma Shafi'i sai ce a asima ya yi zunubi ne. Asima zunubi, fassaran abin duk baki ɗaya. Shi Maliku ya nuna tahrimi abadan, ba aure tsakani. Shi kuma Shafi'i sai ce ya yi laifi ne, in ya ce astaghfirullah shi kenan. To kaga wanne ne zai fi ma sauƙi? Wani bala'i ne koro ka? Kaga dole akwai mafita yanda ake ɗaukan abin da ake so. Allah taimake mu. Na'am, la wara lahu bi darurati, babu war'i cikin darura. Wala yakunu min fuhulil ulama'i, baya kasancewa daga cikin manyan malamai ko abadan har abada, duk wanda ya tafi akan haka. Li'annahu la yas'alu ahadan min al-ulama al-mutabakhirin shay'an min umuri dini. Wanda ya ce ya zama tajammudi, ya riga ya daskare shi, in ba ɓangare ɗaya ba, ba yadda za yi. To ya yi jumudi, tunda ya jumudi to ya yarda da kansa kenan, ba wani malami da ya tambaye shi. Wala ya hamilu ala zalika, ba abin da zai ɗauke shi illa afatin min man ittasafa bi wahidin minha la yakun min akabir ulama abadan. Duk wanda ya sifantu da irin wannan sifa to baya zama daga cikin manyan malamai. Minha ittikadul jahl ilman, shine mutum ya riƙe jahilci a matsayin ilimi. La'annahu lamarin la yajidu mazhaban min mazahibil a'imma, ba za ka samu wata mazhaba daga cikin mazhabin malamai ba, illa sai dai wata tarihi annawazil, sai ka samu sauka da hawa. La yajidu laha nassa min kitabi al mazahib, za a samu akwai gurin da ba wani nassi, ijtihadin sa ne da ra'ayinsa da abin da Allah ya nuna masa. Faiza lam yatalib ila ilmaha, idan bai nemi ƙarin sanin ba, min gairi ahli zalika al-mazhabi, a wani wanda yake wannan mazhaban, wa baqi jahilan biha, sai zamo jahili ya jahiltu da wannan, faqad takhaza al-jahala ilman, ya yi riko da jahilci a matsayin ilimi, saboda shi yana ganin an ƙure ilimi, kuma malamin mazhabansa ba annabi ba ne. Waƙar taƙaddama, ya gabata, anna Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu Shafi'i ya ce, ma ra'aytu ka ahli Misra, ban ga wasu mutane kamar mutanen Misra ba. Ittakhadhu jahala ilman, wani suka riƙe jahilci ya zama ilimi. La'anna misalu malikan, sun tambayi Maliku, li'annahum idan su sadu malikan suka tambaye Maliku annan masailin, suka tambaye shi mas'ala, sai ka bata. Idan suka tambaye Maliku akan ilimi, wa qala, sai ya ce la alamuha, ban santa ba. Fahum la yaqbiluna mimman ya'lamuha. To in suka je a wajen wani, ko da an zo da hadisi, sai su ce tunda Maliku bai sani shi shikenan kawai. Shafi'i ne, Imam Shafi'i ne ke faɗa, saboda ai a Misra ya rasu. A Misra ya rasu bayan ya zauna a Bagadaza, da Ahmadu bin Hanbali da ya zo sai ya tashi ya bar Bagadaza ya koma Misra. To a nan Misra Allah ya karɓi ransa. To da ya zo matsalan fiƙihun yana garin, to duk wanda aka tambayi Maliku abu, misali in an tambayi Maliku in ya ce bai sani ba, misali shi kuma sai tajammudi, suka yi tajammudi, wasu ne daga cikin malaman Misra a cikin mazhabin Malikiya aka samu haka, in ce tun da Maliku bai sani ba shikenan. To shi kuma ga hadisin ya sani mutasili ila Rasulullahi, su kuma ya ce ba za su yi magana da hadisin ba saboda kasubar Maliku. Shine ke cewa ai takhazu jahala ilman, sun riƙe jahilci ya zamo ilimi. Wa kad taqaddama, ya ce ko lan wa qala la alamuha fa hum la yaqbiluna mimma ya'lamuha, ba sa karbanta ko da ga wanda ya sani. Li'anna malikan, domin Maliku qala la, ya ce la alamuha, wa Maliku ya ce bai sani ba. To tunda Maliku ya ce bai sani ba, to kowa ba wanda ya sani kenan. Wa mina at-takabburi an su'ali gairi, yana daga cikin girman kai ka ki tambayan wani dan baka san abu kuma baka yadda ka san baka sani ba, amma kuma baka nema a wajen wani ba. Yawa la yuqalu, dan kar a ce annahu ma sa'alahu fulanun, ai ma sa'ala fulanan, ai bai tambaye wani ba ma. Eh, wani yana daga cikin manyan malamai amma bai tambaye shi ba. Bi ma'ana sara fahulan, wato yana ya zamo takaburan ne, wannan girman kai ne. Illa li kauni a'lamu, ba bai tambaye shi ba dan ya san ya fi shi sani, amma kuma ba zai tambaye shi ba. Fa yatruku su'ala, sai ki tambayan, lizannihi, saboda zatonsa, anna su'ala, shi tambayan, yasqudu ra'isatahu, zai saukar da mulkinsa, zai ga ya koma almajiri. Wala mai bai sani ba anna ulul martabati, shi ɗaukakan martaba, la yamna ta'lim, baya hana neman ilimi. Eh, ɗaukakan martaba baya, martabanka na ƙaruwa ne da tambayanka a ilimi, amma ba wai ka cije ka ce ba za ka tambayi kowa ba bayan ga wanda suka fi ka sanin abu, amma ai ba wani malami da yake tambaya. To wannan ba shi ne ba. Li'anna al-khada min ashabil maratib al-ulawiyya aqbahu, domin kuskure na masu martaba maɗaukaka ya fi muni. Ka je ka ba da dama ka yi kuskure a cikin a ɓangaren ilimi na ilimi, ka yi kuskure, ai abin ya fi muni, saboda mutane da yawa ai da sahu kai. Ofi Sirajul Muluk, a cikin wani littafi Sirajul Muluk, laisa adam fauqa, babu wani sama an yi Umar bi taqwallahi, a hore shi da tsoron Allah. In an hore ka da tsoron Allah, ya an taimake ka ne. Wala ahadun, babu wani ajalla qadaran wanda yafi girman ɗaukaka min an a ce ya qablu amrullahi, a ce ya karɓa al'amarin Allah. Allah ya ce kaza, ka ji ka bi kayi. Wala arfa'u hadaran, Babu ɗaukakan haɗari min an yi ta'alamu hukumullah fiye da mutumin da yake neman sanin hukuncin Allah akan. Wala ala sha'anan, babu mafi ɗaukakan sha'ani min an yi tasifa bi sifatillahi, a ce ya sifatu da sifan Allah. Wa min sifati subhanahu, yana daga cikin sifan Allah al'alimu, al'ilmu, ilimi, ai sifa ce na Ubangiji, al'alimu ne ai, al'ilmu ilimi. To ai kaga wala ala sha'anan, babu mafi ɗaukaka a wajen sha'ani min an ya tasifa bi sifatillahi, ya sifatu da siffa irin ta Allah. Wa min sifati, yana daga cikin siffansa subhanahu al-ilmu allazi wusifa bihi, wanda aka siffanta mutum da shi. Watam dahu bisi'ati, aka yi masa yabo bisi'ati da yalwan ilimin. Wasi'a kursiyu samawati wal ardi, kursiyu samawati, kursiyu kujeransa a samawati wal ardi, sama da ƙasa ne fa, shine sifa da aka ba wa alimu, alim malami. To ai wasu a kursiyu samawati wal ardi, ai kujeransa ta yalwaci sama da ƙasa ne ko? Eh, wal kursiyu, shi karasin, humul ulama, su ne malama. Wai za kana al-ilmu fadilatun, idan ilimi fadila ne, faragabatul maluku wal asharafu, to shine fa manufan al-maluku, masu mulki, wal asharafu da madaukaka, wa zawil aqdari, masu matsayi, wa shuyuhu fiha aula, to shehunai su ne mafi cancanta su zauna a kai. Lana al-khada minhu, to minhum, idan aka samu kuskure a wannan gurin a ƙabahu ya fi muni kuma. Eh, a samu kuskure a wajen shehi ya yi muni, a samu kuskure a wajen sarki yana da muni, a samu kuskure a wajen asharafu yana da muni, a samu kuskure a wajen zil a ƙadari, masu daraja maɗaukaka, yana da muni da yawa. Wal ibtida'u bil fadilati, farawa da fadala, fadilatun shi ma fadala ne. Kala ya ce wa haka anna Ibrahim al-Mahdi, Ibrahim al-Mahdi dakhala ala Mamunan, ya zo wajen Mamunu, wa inda hu jama'atun yatakallamuna fil fiqi, yana tare da jama'a. Ya kwantar da shi, kwantar da shi, kar ka fita da shi. Na'am. Wa inda hu jama'atun, tare da shi akwai jama'a, ya takallamu na fil fiqi, suna magana akan ilimin fiqi. Fa qala, sai ce, ya mu ya ammi, ma indaka fi ma yaquluna haula'i, me ya dame ka cikin abin da wayannan suke faɗa? Kala sai ce, ya amiral mu'mini, ya amiral mu'mini, shagaluna fi sagarina, sun shagaltar da mu lokacin da muke yaranta, washtagalna fil kibari, kuma mu kuma mun shagalta fil kibari lokacin da muka girma. Kala Mamun, sai Mamun ya ce, lima la tata'allam, me yasa baka nemi sani ba? Fa kala ya ce, au yuhsin limisli talabul ilm, yayi kyau ga iri na yanzu nemi ilimi. Fa kala ya ce, na'am wallahi, lokacin bai kure ba, ka nemi ilimin a haka. Da an ta mutu ɗaliba lil ilimi, ka mutu kana neman ilimi, khayra min an ta ishi qaniyan bil jali, gara ka mutu kana neman ilimi shi yafi ka rayu ka ɗebe ƙauna da ilimi ka zamo jahili. Kala ya ce, waila mata, a wani lokaci ne ya sunu fi ilimi, wani lokaci ne mutum zai kyautata a wajensa wajen neman ilimi? Kala ya ce, ma hasanat bikal hayatu, duk lokacin da rayuwa ma daɗi. Ila an kala, har ya ce, kaifa yastankifa ma mulkin, ta yaya za a yi mulkin ya tabbata, auzu manzilatin aliyatin, ko mai masauki maɗaukaki, an ɗalibin ilimi, ga mai neman ilimi. Ya ce, to ka ce masa, wa haza Musa alayhi salam, to ga Annabi Musa, irtahala min Shami ila majmul Bahraini, Ya tashi daga Sham zuwa Majma'ul Bahraini fi a ƙasar garbi, a ƙasar garbu, ala bahari zulmati, a kogin nan mai duhu, ila liqa'i Hadaru alayhi salam, zuwa ga sayyidina Hadaru, li ya ta'allam minhu, dan ya nemi ilimi a gare shi. Falamma zafara bihi, lokacin da ya zo ya samu Hadaru, ƙara sai ce, hal atbi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rushda? Yanzu zaka iya ɗauka na in bi ka dan nemi sani, in samu shari'a. Haza wannan wa huwa nabiyullahi, annabi ne. Haza wannan Muhammadu rasulullah, manzo Allah ne. Amma me manzo Allah ya ce masa wa safawati, zababban sa ne min jami'i khalqi, a dukkan halittarsa. Amma me Allah ya ce wa manzo Allah? Kada ausa rabbuhu, Allah ya masa wasiya, wa allamahu, ya sanar da shi kaifa yastanzilu ma fi hizanati, ta yaya zai sauka ta inda aka sashi a cikin taskansa. Faqala ya ce, rabbi zidni ilima, Ubangiji ka ƙara mu ilimi. Kaga an sauka da shi a cikin hizana. Falau kana fi hazainihi, da a cikin taskan Allah akwai mahuwa sharafu, abin da yafi minal ilimi, daga ilimi, lanabbahu alai, da Allah zai ce manzo Allah yayi wannan ne ba ya nemi ilimi ba. Wa haza Adamu alayhi salam, ga annabi Adam, lamma fakhara al mala'ikatu, lokacin mala'iku suka yi alfahari bi tasbiha wa taqdisuha li rabbiha, da tasbihin su, tsarkakan su ga Ubangiji, fa kharra Adam lil ilmi, sai annabi Adam ya fahara Adamu, sai annabi Adam ya alfahari bil ilmi, da ilimin da yake. Kaga ilimi ya fi tasbihin su da komi da komi kenan ko. Faqala, sai ya ce masa, faƙala Allah, sai Ubangiji ce, an bi wani biya asma'i haulayi, in kun yi saku da tasbihinku da sujudin tasbihinku da taqdisinku, in kun yi sa an bi wani bi asma'i haulayi, ku bani labarin sunayen wannan, in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya ko kun sani. Falamma ajazatil malaika, lokacin da mala'iku suka kasa, amarhum bil sujudi lahu, sai aka umarci mala'ikun su yi sujudi wa annabi Adam bi hasalatin, saboda wani abu tastadai as-sujudu li hamiliha, wanda ake kiranta sujudi ga madaukakanta, wani tanafas biha, ayi munafasa cikin kulli zilubin, ga duk wanda yake da hankali. Wa haza fasul khidabi, wannan magana ta kare, liman tadabbara, ga duk mutum da ya duba ya gani, la nan kala, har ya ce, wa kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallama, sahabban manzala, yasaluna shuyuhan, suna tambayan shehunai, wa kahulan, suna tambayan kahul, wato wanda ba shehunai ba, gwaraza, wa hadasan, da masu kankanin shekaru. Wa kanu ya ta'allamuna ilima, suna neman sanin ilimi, wal qur'ana, da alqur'ani, was sunan, da sunoni. Wa hum, su buhurul ilimi, ga sunan koguna ne na ilimi, wa adwadal hikimati, ga sunan daudun ne shamihun na hikima, wa ma'adinul fiqi, su ne kuma ma'adinin fiqi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Ilimi shine komai. Afdal kulli shay'in al ilm. Allah ya taimake mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا حاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هدي إلى صراطك المستقيم ولا عليه حق قدر مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان وحين أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.